Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 98 wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya baro wajen Ayak, ya riga ya gama ceto shi ya kuma ƙiyasta. Ya yi amfani da damar ya ƙiyasta yawan izzar saurayin. Saboda haka, hakan ya ƙara tabbatar masa da cewa tabbas fasaha tana da ƙarfin da yake tunani ko ma ta haura. Amma kuma izzar Ayak ɗin ta yi kaɗan. Dole nan gaba wanda zai amfani da ruhinsa ya zama yana da izza aƙalla 1000. A halin yanzu Abdin ya shigo gidan Tyren kuma yana fuskantar Tyren ɗin tare da Juwaira. Ko me yake faruwa? Lokaci dai ya ci gaba da tafiya a hankali. Bayan kimanin minti 15 Tyren ya kife a kan teburi a sume. Bayan minti 30 ita ma Juwaira ta kife. Gab da za ta suma Abdin ya janye izzarsa. Tana haki ta zube a ƙasa, ko kaɗan ba ta yi kama da gimbiya ba a wannan lokaci. Faɗan da ya kammala faruwa yanzu ya haura matakin da ido zai iya gani. Faɗa ne na izza wanda yake mataki nasa na daban. Duk da samarin biyu sun sha baƙar wahala, ɗaya ya suma, ɗaya kuma tana zuba a ƙasa tana haki. Abdin yana zaune ya tanƙwashe ƙafa, babu abin da ya dame shi. Kai ba za ka ce abin da ya faru ne yanzu yana da alaƙa da shi ba. Nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Bayan lokaci Abdin ya rufe idonsa. Juwaira ta miƙe tana haki. Ta watsa wa Tyren ruwa a fuska. Saurayin ya farka a gigice. Minti nawa? Ya tambaya. 15, ni kuma 30. Abdin ya zaɓe su domin ya koyar da su fasahohi na musamman. Duk da ƙoƙarin da Tyren yake yi, ya kasa kamo Juwaira. A yau ma dai ta ninka shi wajen nuna juriya. Yana ganin amma hakan yana da alaƙa ne da rata izzar da ta bashi, ba wai fa don ta fi shi ƙoƙari ba. Domin tabbas shi ma shi ne saurayi mai tasowa mafi ƙwazo daga inda ya baro, kamar yadda ita ma take jin ita ce mafi ƙwazo daga inda ta baro. Juwaira ta kalli Abdin ta ce, a ƙarshe ƙarfin izza ma ba shi da muhimmanci. Abdin ya ɗan buɗe ido ɗaya a hankali amma bai ce komai ba kafin dai ya ƙara rufe idonsa. Juwaira ta ciji leɓe ta ce, ka ce mana ƙarfin izza shi ne komai. Ina da izza shekara 4000, Tyren yana da izza shekara 1000. Kuma kana amfani da izza 100 ne kurum. Amma kuma duk da haka mu biyun mun kasa fuskantar ka. A fafatawa da ta gabata Abdin ya yi amfani da shekara 100 ne kawai wajen kai musu hari. Su kuma sun tara dukkan shekarunsu wajen kare kansu. Za ka iya cewa shekara 5000 ta kasa kare kanta daga shekara 100. Dole ne ka ji gimbiyar tana wancan maganganu. Abdin ya ja numfashi a hankali ya ce, ƙarfin izza shi ne mafi muhimmanci. Idan ba ki yarda ba, bari na gwada amfani da shekara 200 ki ji. A'a, Juwaira ta zare ido tana matsawa baya. Kowace shekara guda ta izza tana zama kamar wani ƙaramin dutse ne. Iyakacin ƙarfin dutsen iyakacin ƙarfin izzarka. Abdin ya jera irin wannan duwatsu guda 100 ya kuma samar da ankwa ta izza. A kowane lokaci ya kawo hari yana dukansu da wannan ankwar. Su kuma a nasu ɓangaren sun yi amfani da izzarsu shekara 5000 sun samar da bango na kariya. To amma duk sanda ankwar ta daki bangon sai sun ji kamar ana buga musu guduma a tsakiyar zuciyarsu. Idan Abdin ya ƙara yawan izzar da yake amfani da ita, tabbas ba za ta iya jurewa ba. Faɗa ne wanda ya fi gaban abin da ido zai iya gani. Wannan mataki da kuka koya na farko ne kawai. Mataki na biyu yana buƙatar sarrafa izza a ƙara wa jiki sauri. Mataki na uku, sarrafa izza a kai hari. Mataki na gaba kuma sarrafa izza a samar da yanayin izza. Akwai wasu matakan a gaba. Misali, sarrafa izza a samar da harin walƙiya ko iska ko ruwa. To amma wannan yana da alaƙa da irin yanayin izzar mutum. To idan haka ne, me amfanin hatimi da littattafan koyon fasaha tunda dai za ka iya amfani da izza ka sarrafa komai? In ji Tyren cikin tunani. Abdin ya yi murmushi. Wannan ita ce tambaya ta farko da duk wanda ya fara koyon sarrafa izza yake yi. Kowane hatimi da littafin fasaha suna buƙatar ma'aboci izza ya sarrafa izza kafin ya yi amfani da su.
Ta wannan fuska za ka iya cewa kusan kowane ma'aboci izza, komai ƙanƙantarsa, yana da wani ilimi ɗan kaɗan a kan yadda zai sarrafa izza. To amma kuma yanzu an zo an ce masa zai iya sarrafa izza kai tsaye ma ya samar da fasaha. Dole ma'abota izza za su yi tambayar dalili da kuma abin da yake faruwa. Abdin ya gyara zama ya ce, asali babu hatimi babu ɗalasimi. Izza ita ce ta fara samuwa. Magabata na farkon lokaci, manyan ma'abota izza na farko, ba su yi amfani da ɗalasimi ko hatimi ba, ba su ma san su ba. Da izza suke amfani kai tsaye su samar da hari. Bayan shekaru dubunnai ana amfani da izza, malamai na izza suka ƙirƙiro hatimi da ɗalasimi. Kowace fasaha sai ka ga an samar mata da hatiminta da ɗalasiminta, wanda zai ba wa kowa damar ya koyi wannan fasaha, ba lallai wanda yake da ƙwarewa a kanta ba. Daga baya aka ƙara raba ma fasahohi zuwa matakin rank F zuwa rank E. Hakan ya ƙara sauƙaƙa wa ma'abota izza. Wanda ba zai iya amfani da fasaha rank A ba, sai ya nemi fasaha rank B ko C ko ma F. Matakin fasaha yana raguwa, sauƙin koyonta yana ƙaruwa, sannan kuma ƙarfinta yana raguwa. Hakan ya sa ma'abota izza suka bazu suka cika kowane saƙo da loko na duniya. Ta hanyar hatimi da ɗalasimi za ka farkar da tsarin ruhinka cikin sauƙi, kuma za ka koyi fasaha cikin sauƙi, kai ko da ba ma ka da baiwar abin. A hankali aka manta da cewa ana iya samar da fasaha ba ma tare da hatimi ko ɗalasimi ba. A yanzu da muke magana, Yostadium, manyan malaman addini, manyan makarantun izza da manyan ƙabilu masu dogon tarihi su kaɗai ne suke da sirrika na sarrafa izza. Abin da nake koya muku yanzu sirrin gidan Nuhu ne. Akwai bambancin ƙarfi tsakanin fasahar da aka samar ta hanyar hatimi da kuma wadda aka samar kai tsaye da izza. Juwaira da Taren suka kalli juna, sannan kuma suka juya suka kalli Abdin baki a buɗe. Wata sabuwar duniya ce ta buɗe musu. Hakan yana nufin gidajensu da makarantunsu da ke wannan nahiya ba su ma kai matsayin su mallaki irin wannan sirri ba kenan. A daulolin da ke ƙarƙashin Yostadium, Abdin ya ci gaba da bayani ba tare da ya nuna ya kula da mamakin da ke kan fuskarsu ba. Daula mai mataki na huɗu da na biyar su kaɗai ne suke da wannan sirri. A makarantun kuwa da suke ƙarƙashin Judhausen, makarantu huɗu ne kawai suka san wannan sirri kuma suke koya wa ɗalibansu. A ƙungiyoyin addini kuwa ɗaliban Archbishop ne kaɗai suke koyon sarrafa izza ta wannan hanya. Bayan fafatawa da Abdin ya yi da XM1411 'yan awanni da suka gabata, ya fahimci cewa su ma ana koya musu wannan sirrika a waccan makarantar da ke koyar da temporary lufa. Fasahohin sarrafa tunani da ruhi da lokaci da XM1411 ya yi magana a kai ba fa wasu ba ne illa sirrika na sarrafa izza ba tare da hatimi ko ɗalasimi ba. Hasali ma fasahar da ya amfani da ita ya hana Abdin tura izza cikin rassan bishiyar a farko farkon da suka fara faɗa, ita ma fasahar sarrafa izza ce. Ya yi amfani da izza ne ya katse alaƙar da ke tsakanin Abdin da harinsa. Da Abdin bai san wannan sirri ba, da tuni XM1411 ba fa shi ne ya mutu ba, Abdin ne. To amma me yasa wannan ƙungiyoyi za su ɓoye wannan sirrika? In ji Juwaira. Sai bayan mata ya tambaya sai ta fuskanci ai amsa a bayyane take. Ƙarfin mulki. Wannan shine dalili. Kowace daula tana amfani da wannan sirrika ne wajen ƙara ƙarfin mulkinta. Da me za su juya na ƙasa da su da ke ƙananun dauloli idan ba su da wannan sirri? Ba mallakar sirrikan ba ne abu mafi muhimmanci, in ji Abdin. A wajensa akwai sirrika da yawa na sarrafa izza, to amma kuma shi kansa kaɗan yake iya amfani da su. Koyon shi ne wahala. Asali dalilin ƙirƙiro hatimi da ɗalasimi shi ne a sauƙaƙa wa ma'abota izza, ba wai don a rage ƙarfin fasahohi ba. Daga baya ne waɗannan dauloli da manya-manyan ma'abota izza bayan shuɗewar zamani suka yi amfani da rashin ilimin mutane suka riƙe wannan sirrika suka kuma danne ƙananun dauloli. Ba don komai ba, saboda akwai wahalar gaske da ake sha da kuma lokaci da ake ɓatawa Kafin dai a ƙware wajen sarrafa izza. Kuma ko da ka mallaki sirri, yanayin izzarka yana da alaƙa da daidai yanayin fasahar da za ka samu ta sarrafa izza. Ya ɗan yi shiru cikin tunani kafin ya ce, a cikin shekarun da suka wuce, yaƙuka da dama sun faru a tarihi. ‘'Yan leƙen asiri sun sato sirrikan Stadium sun kai Judhausen. Haka an ɗebi na malaman addini an kai Stadium. Kai kusan kowa a cikin wannan manyan daulolin guda uku ya san sirrikan kowa. To amma me yasa har yanzu yanayin fasahohinsu suka bambanta? Saboda yanayin izzarka shi ne yake nuna yanayin yadda za ka sarrafa izza da kuma ma daidai fasahar da za ka samu. Saɓanin fasahar hatimi da kawai kowa zai iya koya. A yayin da Abdin ya kai ƙololuwar ƙwarewa wajen sarrafa izza, a lokacin ne ya gano yadda zai tura izza cikin tsarin ruhin abokin faɗansa ya kuma lalata masa izza. Ai asali fasahar Nuhu ba ta yin wannan aiki. Yunusu ba zai iya yin hakan ba ko da kuwa ya mallake fasahar. Yanayin izzar Abdin shi ne ya ba shi damar yin hakan, kuma shi ne mafi girman iko da yake da shi a kan izza. Ko da mutum ya kai girman Deba, Abdin zai iya hargitsa izzarsa ta hanyar ƙona izza ya kuma tura izza cikin tsarin ruhinsa ya wargatsa masa fasaha. Juwaira ta kalli Abdin cikin tunani. Akwai abubuwa da yawa da ita ma yake yi mata yawo a cikin kanta. Amsoshi da yawa da ta daɗe tana nema sai yanzu suka bayyana a cikin kanta bayan wannan ɗan gajeren bayani da Abdin ya yi. Misali, ta wace hanya aka bi aka raba ƙungiyoyin addini da daulolin Stadium da kuma makarantun izza? An rarraba ƙungiyoyin ne ta hanyar amfani da irin yadda tsatsansu yake sarrafa izza. Idan kana gama gari, kamar su yanzu da suke cikin wannan dauloli ƙananu, kawai za a tallata maka ƙungiya ne. Amma daga lokacin da matsayinka ya kai kuma ka koyi yadda za ka sarrafa izza, dole ne za ka shiga ƙungiyar da ta dace da yanayin izzarka ne. Wataƙila su kansu manyan ƙungiyoyin na duniya guda uku, wato dai Stadium, Judhausen da malaman addini, sun samu ne ma ta wannan hanya. Misali, idan ka lura za ka ga daulolin Stadium sun fi ƙwarewa ne wajen sarrafa sinadarai guda biyar na wuta, ruwa, iska, walƙiya da turɓaya. Manya-manyan sarakunan su ma guda biyar da ke mulkin dauloli masu mataki na biyar suna da iko ne wajen mallakar wannan fasaha. Haka kuma manya-manyan su ma na Stadium. Idan kuma ka lura za ka ga ƙungiyoyin addini sun fi ƙwarewa ne wajen addu'a. Kowace fasaha tana da alaƙa da addu'a ko da kuwa za ta sarrafa sinadari. Su kuma makarantun izza sun fi ƙwarewa ne wajen ƙirƙiro hatimi da kayan izza. Za ka ga suna da hatimai da dama da manya-manyan kayan izza. Misali, a makarantun izza ne kaɗai za a samu return scroll da kuma sauran ma manyan hatimai na izza. Kwatsam sai yanzu wannan bayanai suka bayyana a kanta. Ban san yaya yanayin izzar ku yake ba da kuma fasahar sarrafa izza da za ku fi ƙwarewa a kai. To amma dole kowa a cikinku ya ƙware a kan gama garin hanyoyin sarrafa izza. Kai hari, samar da bangon kariya na izza, sauri da kuma yanayin izza. Idan kuka ƙware a hankali za ku gane izza da kuma yanayin wacce ce za ku iya sarrafawa. Dalilin da ya sa Abdin ya dage sai sun koyi komai shine kowace irin fasahar sarrafa izza mutum ya ƙware a ita, za ka iya amfani da ƙarfin izza ka tarwatsa harinsa. Misali, XM1411 ya yi amfani da izza ya kuma tare izza Abdin. A nasa ɓangaren, Abdin bai ma san irin wannan yanayi na tsari na sarrafa izza da XM1411 ya yi amfani da shi ba, ya katse izzarsa. To amma kuma ba ma tare da ya kula ba, Abdin ya yi amfani da izza ya danne harin nasa ya kuma kashe shi ba ma tare da ya sani ba. Wato dai akwai fasahohi kaɗan irin na Abdin wanda za ka iya cewa babu hanyar tare su. To amma idan ka gamu da irin wannan, to fa sai dai kai Allah ya isa. Sai dai kuma tunda Abdin yake bai taɓa gamuwa da mai irin yanayin izzar da ba zai iya kare kansa daga ita ba, wato dai mai irin fasaharsa. Zai yi wuya Juwaira ko Taren su fara da fuskantar irin wannan mutane.
Idan ma kuma sun gamu da su, to fa babu yadda za su yi. Saboda haka ma baya son ɓata lokaci akan yi musu bayanin yanayin izza irin wanda ya taka wannan mataki. Idan na fahimta, kafin zuwan ɗalasimai da hatimai, ma'abota izza ba su da fasahohi da yawa. Kowa kawai abu ɗaya yake ƙwarewa a kai yana sarrafawa, in ji Tyron cikin tunani. Abdin ya girgiza kai ya ce, ma'abota izza kuwa na farko suna amfani da fasahohi sama da ma namu. Abin da nake nufi da bayani na shine idan yanayin izzarka ya fi karkata a ɓangaren sauri, to fa za ka fi amfani ne da fasahohin sauri. Ragowar fasahohinka ba za su kai ƙarfin na sauri ba. Tyron ya ɗan yi jim cikin rashin fahimta, har yanzu dai bai gane ba. Abdin ya ce, ka ɗauka cewa ba ka da komai sai izza, ba ka taɓa gamuwa da wani littafin koyon fasaha ba, ba ma sa nan a duniya. Baka kuma koyi kowane hatimi ba ko ɗalasimi, kaɗai izza ita kake da ita. A ce da izza za ka yi amfani ka ƙara wa kanka gudu da sauri da yanayin izza da kuma hari. A hankali kana amfani da izza za ka gane a cikin abubuwan nan guda huɗu a ina izzarka ta fi karkata. Misali a ce ka fi ƙarfi wajen kai hari, to wane irin hari? Mafi yawan wanda suke rayuwa a cikin dauloli, izzarsu tana juyewa ne zuwa ɗaya daga cikin sinadarai guda biyar. Idan ka ci gaba da amfani da wannan sinadari, a hankali za ka samar da fasahohi daban-daban. Kuma kowace fasaha za ka samar ta ninninka ƙarfin fasahar da aka yi amfani da hatimi ko ɗalasimi ko kuma wani littafin koyon fasaha aka haɗa. Irin wannan fasahohi za ka samu ba masu da mataki-mataki kamar na fasahohi na yanzu a ce rank A, rank B, rank C. Kawai kowace fasaha za ka samu cewa tana da ƙarfi, ƙarfin da ya ma haura na rank A. Kowane hari a cikinsu tabbas za ka samu hari ne wanda yake gaban na rank A ƙarfi. To amma kuma bai kai matakin rank S ba. A zuci Abdin ya faɗi wannan jimlar tasa ta ƙarshe saboda dai yana da tabbas Tyron bai san matakin rank S ba, kuma Abdin baya son ya ƙara ɓata wata awa gudan wajen yi masa bayani. Tyron ya gyaɗa kai, na fahimta. Mun koyi yanayin izza tun da daɗewa, mun kuma koyi wani abu kaɗan na daga sarrafa izza. A yanzu kana koya mana haƙiƙanin zallar yadda ake sarrafa izza. Kuma a yanzu wannan abu da ka gwada mana da izzarka, ka koya mana yadda za mu yi amfani da bangon izza ne mu kare kanmu. Kamar dai yadda ka ce bayan nan za mu koyi zuƙar izza cikin jikinmu domin dai mu ƙara wa kanmu sauri, sai kuma koyon kai hari da izza. A cikin abubuwan nan huɗu za mu gane wajen da izzarmu ta fi karkata, sai mu mayar da hankali a kai. Abdin ya gyaɗa kai ya ce, tunda duk kun fahimta, na tabbatar kun kula cewa ba a ɓangaren kariya kuka fi ƙarfi ba. Haka ba ku da wani abu na musamman a ɓangaren yanayin izza. Abu biyu suka rage muku, hari da sauri. Juwaira da Tyron suka sunkuyar da kansu cikin kunya. Su ma suna ɗan sa rai cewa a cikin ragowar abubuwa biyun nan da suka rage za su samu ɗaya. Abin da Abdin bai gaya musu ba shine a cikin mutum 100 mutum 5 ne kaɗai suke dacewa su samu ɗaya daga cikin guda huɗun nan. Shi yasa a farkon lokaci babu ma'abota izza da yawa irin na yanzu a wannan zamani. Ya zaro hatimai biyu daga cikin jakarsa ya kuma miƙa musu. Kowa a cikinsu ya karɓi ɗaya, suka manna hatimin a saman kafaɗarsu ta dama, sannan kuma suka ciro hatimin da ke manne a kafaɗarsu ta hagu suka dawo da Abdin shi. Bayan sun kammala komai suka miƙe tsaye domin dai a ci gaba da gwaji na biyu. Ina da tambaya, in ji Juwaira. Gidan Nuhu su ne mafi girman iko a daular Arewa da ma duk wani mai iko da yake Arewa. Suna da fada mafi girma ma a duniya. Kowa ya yarda da wannan. Fadarsu ta mafi girman ta stadium. Ban san haƙiƙanin yadda tsarinsu yake ba, amma ba ka ganin za su fusata idan suka gano muna amfani da hatiminsu? Hatiman na gidan Nuhu ne wanda kuma suka samar domin kawai dai su gwada 'ya'yansu da jikokinsu. Abdin bai ɓoye musu hakan ba kafin su fara Wannan horo, sai dai kuma bai bayyana musu cewa shi ne yariman wannan gida ba. Ya kaɗa hannu. Kayan gado ne na gidan Nuhu, saboda haka a dokance kayansa ne. I, idan aka yi amfani da hatiman za su ji. Shi ya sa tuntuni bai yi amfani da su ba. Amma akwai wanda suka saci hatimin a baya, saboda haka dai ko da sun ji an yi amfani da hatiman, kai tsaye ba za su yi tunanin Abdin ba ne. Tabbas za su turo a kama wanda ya amfani da hatimin, amma kuma yaushe kuma wa za su turo? To nan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci. Sai biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada da a manta a danna mana subscribe idan ana sauraron karatun ne da kafan mu ta YouTube. Bisalam.